رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar Litini, 9 ga watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 239 a shafi na 110, a layi na uku, bayan kalmomi guda biyu a layi na uku daga sama. To dai malam yana bayanin abubuwan da idan mutum ya rantsuwa zai yi ko ba zai yi ba, sai kuma ya kare rantsuwan nasa, to kafara ta kama shi. To sai ya ce wa bi jali thawbin qaba'an aw imamatan fi la albasuhu. A inda ya ce la albasuhu, wallahi ba zan sanya tufafin wane ba ko tufafi kaza ba. To sai ya je kuma wannan tufafin sai ya mai da shi a baya haka, wanda irin limamai suke ɗan yafawa ɗin nan, ko kuma ya rawani da shi. To dai ya sanya shi ma duk tufafi ne, sanyawa ne. To ya kare rantsuwarsa, kafara ta kama shi. La in kariya wuli daiqihi, amma da sharaɗin ba inda ya kyamaci tufafin saboda kaɗan da ya masa ba ne, tufafin takurarre ne, sai na ce wallahi ni ban sanya wannan tufafin ba, amma shi yana nufin saboda ya masa kaɗan. To a nan idan ya farke shi ya amfani da shi inda zai yalwace shi, to kafara bata kama shi ba. Wala wada'ahu ala farjihi, badda kuma inda ya ɗaura shi akan a gabansa, ya kwanta bacci sai ɗaura wani tufafi akan gabansa, ɗaurawa badda ɗaurawa a jiki, kawai ya aje shi akan gabansa, to nan ba ɗaurawa ba ne, kafara bata kama shi ba. Wa bi dukhulihi min babin ghuyyira fi la adkhuluhu, haka nan inda ya ce la adkhuluhu, na rantsa da Allah ba zan shiga gidan wani ba, ko gidan ko ta kofan kaza ba zan shiga ba. To sai aka canza ƙofar kuma ya biya shiga ko ya shiga gidan, to nan ma ya kare rantsuwarsa, kafara ta kama shi. In lam yakrah baiqahu biqahu, in ba wai inda ya kyamaci shiga ta gurin ne saboda gurin ya kaɗan, an ɗan yi shi abin ɗan matsulu, ya ce wallahi ba zai shiga ta wannan ƙofar ba, sai aka sare aka gyara ko aka fidda a wani guri sai ya shiga. To in dan haka dai kafara ba ta kama shi ba, bai kare rantsuwarsa ba. Wa bi qiyamihi ala zahrihi wa bi muktara fi la adkhulu li fulani baitan, haka nan inda ya ce la adkhulu li fulani baitan, ce wallahi ba zai shiga wani gida na wane ba, in dai gida ne na wane to wallahi ba zai shiga ba. To sai kuma ya je ya hau saman gidan, shi ma shiga ne. Ko kuma ya shiga gidan da wane yake haya, ya karɓa haya, to shi ma gidansa ne ai, tunda ana jin gida mu gida ga wanda duk yake zaune ciki akan ce gidansa. Ga munan duk muna gidan gwamnati, ma zan ce gidana. To ko irin wannan gidan hayansa ne ya shiga, to kafara ta kama shi saboda ya mallaki amfanin gidan ai. Wa bi akali min waladin da fa'alahu mahalufun alaihi, haka nan ma inda ce wallahi ba zai ci abincin wane ba ko gidan wane, ya rantse da Allah ba zai ci abincin gidan wane ba. To sai ɗansa ko bawansa ya shiga gidan wannan mahalufu alaihi din wanda ya rantsuwa ba zai ci abincinsa ba, ya je sai aka ba shi biredi, yana fitowa ya haɗu da ubansa da ya rantsuwa ba zai ci abincin gidan wancan wane ba. Ya ce kai na ka samu biredi haka kawai, sai ya ɓalla ya ci. To kafara ta kama shi, ya kare rantsuwarsa, zai kafara. Shine wa bi akali min waladi, shine idan ya ci daga hannun ɗan ɗa da fa'alahu mahalufun alai Da wanda ya rantsuwa a kansa ba zai ci abincinsa ba, ya ba wannan yaron. Wa in lam ya'lam, ko da ko bai sani ba, bai san abincin gidan wanan ba ne, amma da sharɗi in kanat nafaqatuhu alayhi, idan ya zamanto ciyarwan wannan yaron da ya je an so wajibi ne akan wannan uban, to shine idan ya ci zai kafara. An ba wajibi ba ne, a ba kafara a kansa. Ciyarwan ɗa na zama wajibi ne akan uban idan uban ya zamanto yana da yalwa, sannan kuma yaron mai rauni ne, ba zai iya nema ba, kuma bai da dukiya, bai da abin da za a ciyar da shi, to shine ciyarwa ke zama wajibi a kansa. Amma idan ɗa na da abin da zai iya ciyar da kansa ko zai iya fita ya nema, to ba wajibi ba ne ubansa ya ciyar da shi, sai dai karamci da kuma al'ada mai kyau. Za a gana mutum ya girma har ya mallaki abubuwa ma, amma dai still now shi ɗa ne kawai, zai zo ya ci a gidan amma sanya mai kwano. Sai ce wa bil kalami abadan fi la kallamahu al ayyam aw shuhur. Haka nan ma inda ya ce la kallamahu, wallahi ba zai masa magana ba, al ayyam, to nan larabci ne, al ayyam na kwanuka. Misali ce ya rantse da Allah ba zai masa magana ba na kwanuka ko kuma na watanni. To nan duk da ya masa magana koyaushe ne daga nan har ya mutu, duk idan ya masa magana ya kare rantsuwarsa, kafara ta kama shi. Wa thalathatu fi ka ayyamin, amma idan kamar ya ce ayyamin ne, ya ce ya rantse da Allah ba zai masa magana ba na wa'ansu kwanuka, to shine akalla kwanaki 3, shine mafi ƙarancin jam'i a larabci. To idan daga lokacin da ya faɗi kwana ɗaya, biyu, uku, tsakanin kwana ukun farko ya masa magana, to ya kare rantsuwarsa, sai ya kafara. Amma idan an tsallake wa'annan kwanaki 3, in ya masa magana ba zai kafara ba. Nan bambanci a larabci ne, can ya ce al'ayyam ko al'ashhur da alif da lam, wannan kuma ya ce ayyamun a nakira, ko ya ce shuhurun watanni, ce ya rantse ba zai masa magana ba na waɗansu watanni, to sai a ba shi wata 3. In ya masa magana a cikin wata uku nan farko, to zai kafara. Amma idan an wuce wata 3 shikenan. Saboda a larabci al'ayyam a nan a wajen malaman usulu da harshe, al ɗin nan alistighraq ne, ta game duk wasu kwanaki duk sun shiga daga nan har iya rayuwarsa. Amma ya ce ayyamun, to na kira ne, waɗansu kwanaki ne da suna da mafi ƙarancin su shine kwana 3. To kamar dai a Hausa in za a fasara, ya ce ya rantse da Allah ba zai masa magana ba, shi Bahaushe zai ce iya rayuwarsa, ko kuma ya ce to shi irin wannan, to duk da ya masa magana sai ka fara. Amma idan ya ce ya rantse ba zai masa sai ya shekara bai masa magana ba, ko sai ya watanni bai masa magana ba, to a nan kila za a yi ɗaukan mafi ƙarancin jam'i shine kwana 3, in wata ya amfani da shi wata 3, in shekaru ne a shekara 3. Ina fata nan fahimci Hausa. Sai aka ce to wa hal kadhalika fi la hajurannahu aw sharan? To shi haka ne ma idan inda ya ce wallahi ya ƙaurace mawa ne, to shi ma kwana 3 kenan za a bar shi kwana 3. In ya wuce kwana 3, in ya dawo ci gaba da hudarsa ba zai kafara ba. In ƙasa da kwana 3 ne, to zai kafara. Ko shi wata za a bashi, za a ce to nan da wata in ya koma ya hudda da shi, to zai kafara. Amma in an wuce wata ba zai kafara ba. Ƙaulani, akwai zantuttuka guda biyu na malaman Malikiya a mazaban. Maganan farko ta Ibn Qasim ne, su Ibn Majishun, su Asbagh. Ƙaulin na biyu kuma ganin shi ma Ibn Qasim ne, amma a cikin Mawaziya in ban manta ba. Wa sanatun fi hinin wa zamanin wa asrin wa darin.
To akwai wasu lafazozi a harshen Larabci duk suna da ma'ana ɗaya. Lafazin hin da zamanin da asrin da dar duk ma'anarsa a Hausa zamani. To idan mutum ya ce ya rantse da Allah ba zai magana da wani ba tsawon zamani, to shekara ne. A Larabci suna amfani da wani hini wa zaman wa asrin wa darin a shekara. To idan ya shekara bai masa maganan ba, to shikenan, bayan shekara ya ci gaba da masa magana babu kafara a kansa. Amma idan ya masa maganan ƙasa da shekara, to kafara ta kama shi. To Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi wa mimma yufsahu. Ya akwai tambaya sai a ɗanyi. Allah ka amfani da mu, Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ka inganta shugabanci a ƙasar mu. Canjin gwamnati da za a yi, Allah ya sa ya zama canji na alkhairi. Allah ka faranta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana musiba, Allah ka fiddo haƙoƙin al'umma, haƙoƙin bayanka da suka makalkale a sama. Allah maɗauki sarki gafarta ma iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu. Mata masu juna biyu suna yawan aiko da addu'o'insu, Allah ka sauke su lafiya, Allah ka kare su cututtukan da ake ɗauka lokacin haihuwa. Allah gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu. Marasa lafiya ko masu tafiya da larura, Allah ka ba mu lafiya, ka inganta lafiyarmu, ka raya mu a imani, ka rayukan muna musulmai. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.